Da farko ina wa Allah godiya mai kowa mai komi wanda Allah ya kawo mu wannan lokaci. Ba abin da zan ce ma Allah bayan wa Allah godiya. Wagga nasara da Allah ya ba mu ba iyawan mu ta ba, ba dubara mu ta ba, ba wai mun yi su iyawa na ba, Allah ya ba mu. Gaskiya Dogo ka burge ni. Tsakanin ni da kai ƙauna ce. A gidan dambe muka gaba, amma a gidan muka fita waje mun zama abokanan juna. Abin da naka so da kai, don Allah don annabi, duk wanda muka bata mare jiya, don mun san sai an bata mare kuma sai an gyara mare. To wanda muka bata mare, don Allah muna ba shi haƙuri ya haƙuri. Kuma wanda muka gyara mare, don Allah don annabi muna mai fata alkhairi. Don Allah duk wanda muka wa abin da ba daidai ba, don Allah a kira ni a yi mun magana. Ni arziki ne, dole sai nawa wani laifi ko nawa wani daidai nawa wani ba daidai ba. Dan dan mu duk wanda da san na yabe ba daidai ba ya kira ni ya mun magana, wani abin da kai yi ba kai mana ba kyauta mun ba, ba ka haƙuri. To Allah mu zauna lahiya. Kuma dan dambe mu yi da'a, mu zama yan da'a. Yaro ya girma manya ne, kai babba kada gane kana babba ka ci ma yaro zarafi. To kowa ya tsaya matsayinsa, kai yaro ka riƙe yaro ta kai babba ka riƙe babban ka. Kuma muna godiya ga masoyanmu na jihar Kano. Ba abin da zan ce muku ba ya muku godiya. Wallahi Kano, wallahi ba san makina ba. Kano wallahi ba san makina ba. Kano ta yi man gida, ta yi man riga, ta yi man wando. Kano ta bani abin da ni kai na ba san dan bani samu ba. To babu abin da ce mutanen jihar Kano bayan ya musu godiya da sa albarka. Sannan ina roƙon Allah, Allah ka ba mu zaman lahiya da mu da mutanen. Ba abin zan ce ma Allah bayan wa Allah godiya. Na gode, na gode, na gode.
Bello sabon sarki 2022 da wanda baya son sa, dukkaninmu muna godiya gare ku, maza da mata, babba da yaro, kowa muna godiya gare ka. Ali Kanan Bello, sai ka yi haƙuri da 'yan damben, ko ba haka ba ne? Kai ne sarki 2022, to Allah ta ka riko ba baƙin ciki, ko ba haka ba ne? Mu ma ba akan mu ya fara tashi ba, dole ne sai ya tashi kan kai ma ya koma kan wani. Allah ta ka riko, sai ka yi haƙuri da mutane.
Wannan shine mubaya, ana kiranta dogo dogo, zo mai gida na kiranta. Wannan ita ce mubaya'a wacce abokin karawar Ali Kanan Bello kuma tsohon sarki wanda Ali ya karɓi takobi a hannun shi ya zo yawa Ali mubaya'a kuma yawa Ali murna, ya kuma yi mashi nasihu wanda ya dace ya zauna da 'yan damba lafiya a matsayin shi na shugaban 'yan damba ne.
Ka ci lokacin ka, ka ci na wani. Bakin gaba da shi.
To ga dai dogo nan. To, ga dogo ne ya zo yi masa murna da gurin haɗar a wannan lokaci. Eh, yayi gaskiya ne, gaskiya ne. Sarki, eh, gaskiya ne. Ya mai mana to dogo mai da.
Wallahi ku na da ko ka faɗi ka ba masoya dama kuma sun ji daɗi. Don jiya an yi ba uwa ba ƴaƴa. Sannan in ga rabo ya zan rabo ne, ba abin da za a yi sai abin da Allah ya yi. Zana shi.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, kai tsaye kuna tare da Sarki Ali Kanin Bello. Wato wannan wasa dai mu mai da ku baya, an fara wannan wasa shekara ta 2016 inda Shagon Audu Tunga shi ya ɗauki wannan wasa. Mai bin sa sai Ali Kanin Bello ya ɗauka a shekara ta 2017. Sai Sarki Garkocin da ya ɗauka shekara ta 2018 ya ƙara ɗauka shekara ta 2019, sai kuma sarki wanda ya dawo Dogon Kyalle ya ɗauka shekara ta 2020, sannan kuma sai Dogo Mai Takwasara wanda ya dawo da wannan kujera aka yi zawarcinta a shekara ta 2021. Ga Ali Kanin Bello ya zama sarki mai tuta biyu. Me za ka iya gaya wa duniya akan wannan abin?
Ƙara ma lafiya.
Da farko ina wa Allah godiya da Allah kawo ni cikin wannan kalamin, kuma Allah ya ishe ni, ba yi na ba kuma ba iyawa ta ba, yan Allah na. Ba abin da zan wa Allah godiya, ba abin da zan wa ma Allah sai dai wa Allah godiya. Kuma in wa masoya na duniya fatan alkhairi. Ina son kuma wanda an kawa lihi da wanda ba awa, da wanda an kawa daidai da wanda ba awa daidai ba, to ina roƙon su su yi haƙuri. Ko ba gaskiya ba, wasa ce ta gada haka. Yau gida yau kai kuka, gobe kai dariya.
Gaskiya ne.
Wasa ce ba da ba ta kasancewa.
Gaskiya ne.
Da haka ina muku fata alkhairi.
Allah ƙara sarki lafiya.
Allah
Allah ƙara sarki lafiya.
Za mu haihuwa ce ne ba.
To, masu kallon mu a wannan lokaci, ga ni ga Sarki Ali Kanin Bello, ga kuma ciyaman wato na Arewa kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, a Ismaila na Kwari, ga kuma lagada wato zagi na Sarki Ali Kanin Bello a wannan lokaci. Ali, Ali, ka sha gwagwarmaya a wannan final da aka yi, kuma Allah ya baka nasara kamar yadda kai godiya ka ji daɗi.
Ƙara ma lafiya.
Yanzu me fatan Ali a gaba?
To ni yanzu duk abin da ka nema ga Allah ba abin da Allah bai ba.
Na'am.
Duk abin da ka nema ga Allah ba abin da Allah bai ba. Allah ya yi mun komi, alhamdulillah.
Na'am.
Da farko Allah ya mun masoya gida da daji, ko ina da ko ina.
Na'am, gaskiya ne. To Ali, ga kuma wato za mu ce kusoshi su ma daga cikin wannan Jamus, wato su Makama, a su Abu Doka, wayanda duka manya-manyan Jamus mu ne a cikin wannan gida, sun zo wato wanda a ransu su ma sun zo su taya ka wannan. Na'am. A wannan lokaci.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duk abin da muke buƙata Ubangiji Allah ya mana. Daga ƙasa har zuwa sama.
Na'am.
Ubangiji ya mana duk abin da muke so.
Na'am.
Sai dai muna fatan Ubangiji Allah ka daɗa maimaita mana ninkin ba ninkin wannan abu.
Na'am.
Shi kuma Ubangiji Allah ka taya shi rikon wannan adalci, wannan abin da yake ciki dan arzikin manzon Allah.
Na'am.
Sharrin da yake ciki Ubangiji Allah kare shi.
Na'am.
Alkhairin da yake ciki Ubangiji Allah ka tabbatar masa.
Amin.
Allah ka riƙa masa.
To Ismaila, ciyaman na Kuri, me zaka ce?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Ismaila Usman, ciyaman na Arewa.
Ciyaman.
Ina farin ciki musu ba sai kwana ne ba bacci ba.
Na'am.
Domin ko yanzu ma bacci nake yi. Amma dai ba zan iya baccin ba sai na zo na kalli sarki.
Na'am.
Muna farin ciki matuƙar gaske.
Na'am.
Allah ya tsallaka da mu. Kuma muna godiya ga Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Ba abin da mu ce wa Allah sai dai godiya.
To Abu Doka, alhamdulillah, me Abu Doka zaka ce da wannan farin ciki da
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Na'am.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Na'am.
Muna miƙa godiya mu ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana farkon wannan wasa mai tare da ɗimbin ƙalubale, ya nuna mana ƙarshen sa.
Gashi nan ma muna tare da su, bari mu gama nan da minti 2 da muna tare da su Adam Malik.
Kuma shi wannan sarki dama kirarinsa kasan ba a neman sa sai ta ɓaci.
Mm.
Mun gode Allah, ta ɓaci ya fidda mu daga cikin rami.
Gaskiya ne.
Na'am.
Kuma alherin cikin wannan sarauta Allah ya sada shi da shi, kuma aka sa Allah ya kare.
Na'am. Na'am.
Kuma akwai sababbin magada da yake da su.
Na'am.
Muna fatan yayin da sarki ya gaji zai murabus, a cikin sababbin magadansa wani ya karɓe ya wuce.
Eh. Eh. Eh.
In Allah ya wannan sarautar ta zo arewa kenan ba ta wuce ba.
Eh. To a ɗan yara ga wani fa, me zaka ce?
To ni abin da zan ce, alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Ilyas dan Yara Gawuna.
Na'am.
Wannan ai dole ne mai farin ciki.
Gaskiya ne.
Shekara kusan kallon dambe da nake wajen shekara kusan 40 ko wance 50.
Na'am.
Na daɗe ban yi farin ciki irin wannan ba.
Na'am.
Don ko Ramadan da ya ɗau motarsa, wallahi ban yi farin ciki kamar wannan ba.
Na'am. Na'am.
Abin da yake faruwa, saboda koyaushe zai zo ya girgiza ya wani watsa hannu ya ce arewa ba kowa waye ba ne ne kaza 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 kaza.
Eh.
To shine yake sa ne murna, kuma shi Ali abin da ya samu Allah ya sa ya amfani shi, Allah ya sa ya zama mai shine hanyar arzikinsa.
Amin. Amin, amin. Yalo fa, me zaka ce?
Allah ya sa ya zama.
Jama'a assalamu alaikum. Ni ne Kabiru Jami'a, Tsohon deputy chairman Supporter Arewa.
Na'am.
Wannan dambe da aka yi na jiya wanda Alƙalin Bello ya zama sarki, wato sarauta ce wanda ma ba a tun da ake damban sarautar nan ba a taɓa yin sarauta irin wannan.
Na'am.
Sakamakon kowace sarauta shekara ɗaya ake, amma ita wannan sarauta daban take, shekara 2 zai yana yin ta.
Na'am.
Kuma alhamdulillah wannan damba dai dama duk abin da zaka same shi na alheri sai ka sha wahala. Wannan damba dai da farko ya ba mu wahala kuma ya ba mu takaici, amma daga ƙarshe Ubangiji Allah ya faranta mana, domin makiya sun cika sun yi gangami a gurin, ana ta mana ihu ana mana dariya, kuma Allah ya taimake mu daga ƙarshe a yi nasara. Wannan nasara muna jin daɗin ta, mun yi murna, kwana muka cikin farin ciki. Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya sa ya gama sarautar nan lafiya.
Sarki yana godiya.
Kuma da yake ƙara burge ni irin yanzu akalla ba ƙasar ba abin da kisan da Aliyu Mai Takwasara kisa huɗu kenan a jere, wanda Mai Takwasara bai samu damar buge Ali ba. Saboda haka batun cewa Mai Takwasara ya fi ƙarfin kowa a dambe yanzu wannan abu Ali ya riga ya goge shi a Najeriya. Babu shi, babu
Gaskiya ne.
To shikenan, babba dan kyani, me zaka ce akan wannan Babba.
Babba? Babba na
Dukkan yabo da godiya sun tabbata
Na da magana idan an gama.
Muna wa Allah godiya bisa wannan nasara da muka samu. Kudu, arewa da Guramada. Duka da wanda suka zo suka taya mu farin ciki da wanda kuma abin ya same su. To muna godiya kuma muna ba wa kowa haƙuri. Wannan abu Ubangiji ne ya kaddara shi da cewar mu ne best of the winners. Kuma muna farin ciki, muna murna da wannan abu. Domin Alƙanin Bello, duk wani ba'are da yake duniya inda yana kallon jiya, kai ba iya jiya ba ma, duk wani ba'are da yake faɗin duniyar nan, Ali ya wanke mai zuciyarsa, kuma Ali ya amsa sunansa Ali. Abinda Ali ya yi ba abin da za mu ce sai dai mu ƙara yau Ubangiji godiya. Kuma muna gode wa Allah bisa wannan nasara, kuma insha Allah wannan nasara ta dinga samuwa kenan daga nan in Allah ya yarda har yau mu tafi, muna fatan Allah ya sa nasara. To alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ya bismillah.
To ga kuma Awal Sha'ibu nan shi ma sun kawo gaisuwa yanzu a gurin wato sarki Alƙanin Bello a wannan lokaci. Aliyu, me zaka ce?
To a wannan lokaci da YouTube na Najeriya zan ce gaba ɗaya suka haɗa kan shi sarkin Dambe Alƙanin Bello, yanda yan uwa da masoya suka haɗu kan shi sarki. Yanzu ga shi Awal Mofol shi ma ya zo, musan shi Awal Mofol shi ma na san ba'are ne, me zai ce ga wannan nasara da suka samu?
Ina mai matuƙar salamu alaikum warahmatullahi, sunana Awal Sha'ib. Ina mai matuƙar farin ciki da annashuwa da Allah ya nuna mana rana ta jiya wata ban taɓa manta da ita ba. So muna gode wa Allah.
To ga wani nan ya zo ya yi gaisuwa shi ma.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu nasara akan wannan sarauta ta dambe. Sannan kuma muna masu taya sarki riko, muna kuma masu mubaya'a, wasu ma sun yi mubaya'a barantana mu da muke jamawa. So ina muku fata alkhairi kyau, so Allah ƙara sarki.
Sarki yana godiya.
To sarki, a ƙarshe me zaka ce? To ga dai kudu ga kudawa nan su ma sun zo su ka gaisuwa gurin sarki. Kudawa su ma sun yi mabaya'a sun kawo gaisuwa a gurin sarki Alƙanin Bello. Ba kude ko kana da ta cewa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
Ni ba kude ne. Kuma ni san kudu. Da haka yana labarin an daka kudu. Ni dan so gura mada. A gidan dambe wanda na faɗi wallahi.
A'a. To aka ce ana kudu maɗa.
An ce maja kuke.
Wannan kudawan bisin yan kallon gala ne.
Maja kuke. To yan kudawa akwai yan kallon gala dama?
Wallahi tallahi. Yanzu bari musamman wani faɗa wani abu.
Na'am.
Da sa ɗan jarida. Kai ga birnin Kebbi, kai ga Sokoto, kai ga Argungu. Billahi azimu in shago karewa aro zai fito. Ka buge shi. Gura maɗa ba su ko naira ɗaya ba. Amma idan ka gude ɗan jaririn gura maɗa, abinda ko sarki ne yanzu ga sarki nan mai ci a yanzu. In ya zo ya buge wani a can, ba kuɗin in ya je buge abinda zai samu, ba kuɗin zai samu. Wallahi shi ba Jamus din ba zai samu ba. Saboda haka mu muna kishin masu ƙaunan mu a yankin ɓangaren gurmaɗan. Saboda haka mu a nan yankin mu Kano ita ce cibiyar kudu. Saboda haka mu muke son ni a gobe an taka da bar Jamus.
Gaskiya ne.
Ko dan gidanmu ne shi. Inda suka taka, inda dan gidan mu taka da gurmaɗa da Jamus. Wallahi ina Jamus.
To.
Sadi shi rage mun waɗe uba ɗaya wallahi.
To fa ko wani dan kallo fa da ya faɗa ya ce wai damban da aka yi na mamasan inda shine firgita dukkan wani bakude gaba ɗaya a dambe yasa ake maja. Me za ga wa duniya akan haka?
Allah ji kan sarki, Allah ji kan mamman. Ni mamman mai gidana ne. Ban ki cewa komai akan mamman ba.
Eh, an cewa ya firgita ku ne.
Bai rana mai gidana ba dan Umaru ba. Tsakanin shi dan Umaru akwai mutunci.
Saboda haka ni Mamman a hayye koma ga Allah ina martaba shi. Zuwan da ya gidan na ƙarshe har taimako ya bani akan sana'ata.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To misali akwai magana guda ɗaya wacce yanzu misali mun ga ka kawo gaisuwa gurin sarki, akwai wasu mutane suna cewa wai su kudu ba su da wani gwani ne wanda suna tunanin su ma zai iya kawo musu wannan sarauta, sai dai su zo su dinga jin kanshi.
Wani faɗa ma wani ba akan Ali Kanin Bello.
Na'am. A yanzu
babansa mai gidanmu ne. Wallahi in ka je ciko babansa, in dai kai ba kuɗi ne, kukan nama zai ɗauka baka. Ka yankin da ka da ka cika koshi.
Na'am.
In kada ne masa dan cana ga hannun yana da ka tabbai masa dan cana.
To mu da magana kan dambe. Mu dawo ku kudawa yanzu misali kuna da a nan gaba kuna da sa ran akwai wanda kuna tunanin zai iya ɗaukar muku wannan sarauta kuma?
A Dogon Sisko yana nan fa. Dogon Sisko in an ta karɓan da dan manzon Allah shi zai karɓa.
Akwai daga dama.
Eh? To babba da gyari, mun gode, Allah saka da alkhairi. A sarki Ali Kanin Bello, mun da kanka. A ƙarshe me zaka cewa da wannan jama'a duka da suka zo suka mara ma baya a wannan lokaci?
To ai ni ba wani daɗi ya ma min yawa. Saboda alhamdulillah na gode ma Allah. Na ƙara gaya ma ina godiya ga mutanen jihar Kano. Saboda Kano ba gidanmu ta ba, amma ta fi gidanmu na cewa. Saboda Kano ta yi mariga, ta yi min wani. Kano ta yi ma arziki. Kano duk abin da ka nema ba abin da ban samu ba. Da Kano da Katsina da Daura waɗanda ba zan taɓa manta da su ba a rayuwata ta duniya. Na kawo tarihin da ban taɓa kawawa ba. Da haka ba abin da ci musu ba ya musu godiya da sa albarka. Sannan ina gaida mai gidana Alhaji Katuka. Ina godiya, abin da ya ba da ya iso gare ni, ina godiya. Allah ya saka ma da alheri. Ka san ruwan da ke ka su ne ruwa. Ko ba gaskiya ba? Ya taka rawar gani a zuciyata. Ya yi ma abubuwa na alheri waɗanda bai zan lalle in faɗa kowa ba. Kuma ba abin da ce mai ba in ce ina godiya. Allah ya saka da alheri. Allah shi ƙara arziki.
Dan zagin sarki, me zaka ce?
Ina
Tambaya kan sarki.
Na'am.
Sarki.
Sarki, wai auren da yake nema gudu ma ɗaya nan ko ya janye?
Yes, wannan tambaya ce wanda ake da sosai.
Sarki, wannan auren da kake nema.
Abin da naka so gaya ma, wannan magana ce tsohuwa. Saboda a lokacin bani da inda nika yin wasa daga Birnin Kebbi, shiyon Birnin Kebbi, sai ni shekara 8 cikin shiyon Birnin Kebbi bai hito ba. Wannan yarinya mawuci ta yarinya sarkin wawata nan Birnin Kebbi. To yarinya tun tana ya karama ba san na ne tana jin sunana, sai ta ce tana suna. To muna nan dai muna maganganu da ita, sunan ta Hafsa. To sanadiyar haka nan ni ma sai ni samu ƴata Hafsa da wata ta yi. To muna nan muna magana, sai ni ce ran nan sai ubanta ni gani ya yi zugon. Sai ni mai magana ni ce mai ya an kai bata ma da sai cewa in ƙyale shi. Sai ce yana ba Hafsa, ni ce ka ba Hafsa, ce yana ba Hafsa amma sai in zan dawo gurin mada. Muna wasa da dare shi, ce in na koma gurin mada zaka ba ni Hafsa? Ya ce i. Ni ko ce to na koma gurin mada, shi ma ce ya bani Hafsa. Sai ni ce to na yadda. Ana dariya sai ya ce ka ya fasa ta ko na aure ta ina ya dawowa Jamus. Sai ce to shi ya amsa, sai ce to ni ma na koma Jamus dina. An kai wasa da dariya. To ka san duk inda mutum ke bai rasa makiya. To ashe wannan nan na doka kuma gurin mada ne kawai sai ya tura wa jama'a. Kuma gane ba kuma alhali yanzu magana da kama na yariya ta riga ta yi aure. Amma a lokacin duk wanda na gaya ma na sha zaki ga jama'a suna cewa wai zan koma gurin mada. A lokacin ni yanzu a rayuwata ina da manyan manyan masu gidaje gurin mada. Allah na sa ba zan koma gurin mada ba saboda wanda ya koya man dambe gurin mada na. Kuma wanda ya zo da ni ya duniya ta sanni gurin mada na. Isu Jangon Gairi shine ya kai da ni don saboda kanin babana na. Ya san gidana, ya san komai, ya san sirri na. Shi ya kai da ni ya. Kuma kaga gurin mada na ba yadda bai yi koma gurin mada ko ni koma. Kuma gaskiya ba. Kuma Allah ya sa kuma wannan abu ya zo ya faru. To da in koma gurin mada ai gwamma koma kudu. Saboda in na koma gurin mada ai gurin mada gonaye sun yawa. Amma da in koma gurin mada ai ba wani abu zan samu ba. Amma ina son samu arziki sai dai in dawo kudu in samu arziki. Amma za a yi koma gurin mada amma na fahimtar da mutane Zan koma mutane suna
Allah ƙara ma sarki lafiya. Wannan ma sarki samu.
To sarki, bari mu ƙyale ka ka shiga gidan don maka wa mutane godiya da to ga zagi, zagi me zaka ci a ƙarshe? Ga zagi nan.
Assalamu alaikum jama'a.
Amma alaikum.
Ko ka san me nake tunawa?
A'a.
Mai Takwasara ya haƙuri, lokaci ne dama. Allah ya yi ya gani ya yi iyayensa. Kaga bare yanzu Mai Takwasara kuke wannan tambaya ba?
Eh, haka ne.
Ku ba ku iya wannan harkar ne ku da ku ɗauka?
Eh, amma za mu shiga don ban ai.
Ya kamata ku shigo da mana ku ji yadda ake.
An yi sarautar dambe da an ka ba ta muhimmanci ba irin wannan. Ni fa ban taɓa gani sarautar da an ka ba
Sarki nan yana kewayawa yana gaisuwa. To ga sarki nan, ga sarki nan yana ga. Hey, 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 hey. To ga sarki nan fa yana gaisawa. Ta ga roge nan ya ka gaisuwa ta. Sarki, sarki, sarki. Ga sarki nan. Ha. Ga sarki nan ya zauna. Ha.
Na katikan ma balawa, ni a bashi zuyin lahi.
A To ga dai sarki nan ana ta kawo gaisuwa. To ga fa Jamusawa nan.
Mai kilishi, mai kilishi, mai kilishi, an amina, mai kilishi, mai kilishi, mai kilishi ga